In ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin da sun ka wuce kun ji an yi ƙiƙiƙaƙa, wanda wallahi akwai abin kunya a ce arewacin Najeriya wai ana jayayya tsakanin malamai, wai ana istigasa da manzon Allah ko ba a yi. Don Allah, akwai mamaki ko babu mamaki? Wato wannan ƙadiyar da ta taso ta tona ma mutane da yawa asiri, wanda yasa har wasu daga cikin 'yan bid'a sun kawa wasu malamai da yawa daga cikin ahli sunna barazana, guguwa su ta ruɗe su har suka ɗan ji tsoro. Wallahi bai kamata ka ji tsoron ɗan bid'a ba duk yadda yake, saboda ɗan bid'a babu wani abu a ciki ne wanda zai baka tsoro. Abin da ya kamata ku sani cewa ita ƙadiyar neman taimako da manzon Allah ƙadiyya ta wadda babu saɓani a cikinta. Shi manzon Allah haka ya ladabtar da sahabbai. Kuna jin yadda manzon Allah ka cewa izasta anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. Wai har an kai za ka fahimci wai mutane ba sa ma iya bambanta tsakanin isti'ana da istigasa. Hunaka barqun bainahuma, akwai bambanci tsakanin isti'ana da istigasa, domin al-isti'ana a'ammu min al-istigasa. Isti'ana neman taimako, ma'ana kana neman taimako a cikin addininka ko a cikin rayuwarka ko a cikin harkar duniyarka, in yanzu an kai ma, in gobe, in jibi, in baɗi, duk sadda abin ya kai babu matsala. Amma istigasa neman taimako na gaugawa wanda ko minti guda an haƙara akwai matsala. Kuna fahimtar bambancin? Ya zan ba ku misali da Hausa, in kana son ka fassara wa mutane me ake nuhi da istigasa, sai ka ce kamar mutum ya gangaro da mota filayen over sitari ya kare. Wannan lokacin me yake nema? Agaji, kuma agajin nami in an haƙara, ai kowa ya san na Allah, amma agaji na gaugawa. Yana can Suratul Anfal, shi manzon Allah, ku kalli abin da ya faru yaƙin Badar. Annabi ya hito da tawaga ta sahabbai, ga kafirai, kafirran nan an tabbatar da cewa adadinsu suna iya yi masa sahabbai yankan kajin buki. Annabi ya diba ya ga adadinsu, hankalin sahabbai ya tashi. Manzon Allah da kai ne wannan lokacin da wayan nemi agaji. Sahabban da wa sun ka nemi agaji, shi na kuma da sun ka nemi agajin inda aka nema, Allah da kai ne ke hikaituwa istastage suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina, wata qira'a murdafin. Tunama sahabbanka, tunama al'ummarka yayin da kun ka nemi taimako. Taimakon wa kenan? Istastage suna rabbakum fastajaba lakum, Allah ya karɓa muku. Allah ya ce anni mumiddukum, ni zan dada muku, domin al-imdadu bi ma'ana az-ziyada. Anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifina, ni zan dada muku da mala'iku dubu dan fare da juna, waɗanga na bi ma waɗanga. Allah ya kawo agajin ko bai kawo ba? Saboda haka ba a neman taimako ga kowa sai Allah. Tsayawa ma wai kana cewa ga abin da Allah ɗaya adda iko gai ne, don Allah duk wanda an ka ce ma ba a neman taimako ga kowa sai Allah, ya kamata ma ya hikaito hadda abin da ɗan adam ka iya yi. Don haka abin da manzon Allah ya koyar da mutane kenan. Kuma abin mamaki wallahi shine Ahlus sunna wal jama'a, wannan qadiya ya kamata ta zama izina, dan bid'a bai da matsayin komi gare ka illa dan banza. Don haka ko ka yabi dan bid'a ka yabi banza, ko ka so dan bid'a dan bid'a bai son ka. In kana son dan bid'a ya so ka, ka aje aqidarka, ka aje sunnarka, ka koma dan bid'a. Wallahi in ba haka ba yadda za a yi dan bid'a ya so ka. In ba shi ba yanzu su yan bid'o'i, don Allah so nawa muna kalubalanta su ga maganganun shehunan su nan na kafirci, sun ci mutuncin sahabban manzon Allah, sun ci mutuncin manzon Allah. Mun sha karanta maganganun shehunan su ko ba mu karanta ba? Suna iya kariya. To wai su ka tawa wai ai cewa ba a neman taimakon manzon Allah, an ci mutuncin, akwai wanda ya ci mutuncin manzon Allah irin ku? Ba mu sha. Yanzu Shehu Ahmadu Tijjani ba shine jagora na sufayen waɗannan sufayen ba, ba shine jagora na waɗannan yan bidiyoyin ba? Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani yayi kasassaba mai yawa, amma saboda lokaci ku bari in muku ishara. Yake cewa wa aqulu lakum inna maqamana indallahi fil akhirah la yasiluhu ahadun min al awliya'i wa la yuqaribuhu, la man sagura wa la man kabura, wa anna jami'al awliya'i min asari sahaba ila an-nafhi fi suri laysa fihim man yasilu maqamana wa la yuqaribuhu. Sai yake cewa mi walam aqul lakum zalika hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wa sallam tahqiqan. Don Allah ya kai makaryaci ko bai kai ba? Wai waɗanda adda wannan su annan suna cewa wai jinin Dr. Idris ya to zo haka kashe shi. Munafukan Allah. Abinda Shehu Tijjani yake cewa wai wa aqulu lakum, ina faɗa gare ku kusuwa yan dariƙa, mu wallahi ba da mu yake ba, don mu shishure shi ɗaya za mu yi. Wa aqulu lakum inna maqamana inda Allahi fil akhirah, ina faɗa muku ina cewa matsayin mu wai shi yanzu Tijjani matsayi ne a wurin Allah, la yasiluhu ahadun min al-awliya'i wa la yuqaribuhu, ba wani cikin waliyai wanda zai samu wannan matsayin, ko ba wanda zai ko kusanci wannan matsayin. La man sagura wala man kabura, babu babba babu ƙarami, duk wani salihin bawa ba wanda zai kai matsayin Shehu Tijjani, in ji shi game da ƙarya tai.
Yace wa anna jami'al awliya min asari sahaba, dukkanin waliyan Allah salihan bayi min asari sahaba, tun da zamanin sahabbai. Don Allah ya sa Abubakar ko bai sa ba? Ya sa Umar ko bai sa ba? Ya sa Usmanu ko bai sa ba? Ya sa Ali ko bai sa ba? In akwai dan ɗariƙar da ya isa ya musanta wannan maganar, babu ta cikin Jawahirul Ma'ani, ko ina yake ya hito. Yace wa anna jami'al awliya min asari sahaba, dukkanin waliyai tun zamanin sahabbai, ilan nafhi fi suri, har zuwa ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, laysa fihim man yasilu maqamana, ba wanda ya isa ya kai matsayin mu ranar alkiyama, wala yuqaribuhu, ba wanda zai kai koda kusa ga matsayin mu. Sai yake cewa walam aqul lakum zalika, ban hada muku wannan magana ba, hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallam, sai da niji wannan magana daggare shi shi manzon Allah ta hakikan, bisa ga haƙiƙani, ba lalabe ba. Don Allah ya shiga manzon Allah ƙarya ko bai shiga ba? Don haka ku fara hukunta Shehu Tijjani, shi ya fara cin mutuncin manzon Allah. Yanzu ku diba sahabban da sun ka taimaki manzon Allah a yaƙin Badar, Shehu Tijjani ya ce ya hisu matsayi, ko kusa ga matsayi ne ba a yi. Kai suna nan ire-iren waɗannan sun hitso shurin masaki. Kai cikin har yanzu cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa laisa ahadun minar rijali an yudkhila kafata ashabihi aljanna, ba wani mutum cikin mazaje ko wane na da yake da iko ya sanya dukkanin mutane ne aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin, babu hisabi babu uquba, walau amilu min az-zunubi ma amilu, ko da sun aikata duk abin da sun ka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, sun kai matuƙa na sabo abin da sun haka matuƙa, illa ana wahadi, sai ni kadai, in jiwa in ji Shehu Tijjani. Wai ba wanda ka iya sanya mutane ne aljanna babu hisabi babu uquba, komai sun aka aikata, sai shi. Don Allah akwai wanda ya ci mutuncin manzon Allah iri ne? Suna nan da yawa. Akwai inda yawa manzon Allah ƙarya, ya ce wai sun haɗu da manzon Allah. Yace akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittun dan Adam. Wane ne shugaban halittu? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya bani labari. Mi Allah labarin da ya baka? Yace anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Kaiwa kai Tujjani. To inda ya tsaya nan, sai ce wa kullu man ra'aka minal aminina in mata alal imani. Duk wanda kuma matsalar da akwai da ya ce akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mi yake cewa ya qazatan lama naman wala ba cikin bacci ba. Ina ya haɗu da manzon Allah? Shi wannan tukururu Afirka ka cewa ya haɗu da manzon Allah ya ƙazatan lamana, duk sahabban manzon Allah ba su ga manzon Allah ba, sai shi ka cewa ya ga manzon Allah. Don Allah ya ci mutuncin manzon Allah ko bai ci ba? Don haka akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam ya qazatan lama naman falki ba cikin bacci ba. Qala li anta min al-aminin, ya ce kana cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka min al-aminin, duk wanda ya gane ka yana cikin amintattu, in mata alal imani, in ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka, haka duk wanda ya kyautata gare ka, bi khidmatin aw ghairiha, ta hanyar yi ma hidima ko wata mi aka maka su. Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya ce yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Kai yan bid'a, ku tuban ma Allah. Don haka mu abin da muka cewa Allah ya ruguza bid'a da yan bid'a. Duk wani munafikin Ahlus sunna Allah ya ƙara bayyana shi, ya tona mai asiri. Duk wanda ka jin abin da aka wa yan bid'a bai dace ba, Allah ya muna magani ne, ina shirya Allah ya shiryar da shi. Saboda haka wallahi sunnar Manzon Allah sat aka yinta, babu wani kwane-kwane. Duk ana magana akan usulubi, ai usulubin bai dace ba. Don Allah aikin hankali na ka ce misali kana Maiduguri ina Sakkwato, ka ce usulubin da kake amfani da shi Maiduguri shi zan yi amfani da shi. Aikin hankali na? Yan bid'a da akwai Maiduguri irin su akwai Sakkwato, irin su akwai Kano, irin su akwai Bauchi. To usulubi kowane wuri akwai irin usulubin da ya dace da shi. Wannan yasa kaga da yawa waɗanda ba su fahimci marigayi Malam Awal Albani Zaria, Allah ya mai rahama ba, suna ta suka ta cewa bai da usulubi, bai da. Kai ka san bala'in da ya taushe kai irin waɗannan. Yanzu ba nan muke rikici da su mallan dan tsatson ba akan gina akan hubbare. Wani irin mataki abu su ɗauka ba, babu kazahin da ba su yi ba. Malam Musa Lukuwa yana suka Shehu Usmanu, sai an yi kaza, sai mun kashe shi, sai mun don Allah duk abin ya zama dumin banza ko bai zama ba? Saboda gaskiya ita take tabbata, ƙarya ina take yi? Ƙarya sai ka biɗe ta karsa inda ta yi. Don haka muna roƙon Allah ya taimaki sunna da ahli sunna. Duk wani ahli sunna da ke jin yan bid'a suna yi mai barazana, yana jin tsoron su ko suna yi mai kwarjini, Allah ya sa ya gane ya tabbata akan sunna ko kafar katako. Allah ya sa ya gane mu wallahi dan bid'a bai da matsayin komi gare mu sai dan banza. Dan bid'a ho cin gyaran manzon Allah ya kai, to me a girma ne gare ka? Wannan shine bayani na.